Yawa su dai a canja. To yau sai da ta kai a yanzu maganan nan da nake muku a Libya, kwanakin baya na je Nijar, na je Agadas, wani daga cikin 'yan kasuwar da suke zuwa Libya daga Nijar yake ba mu labari, ya nuna mu wata katotuwar Hilux. Hilux ɗin a kuɗin Najeriya za ta kai miliyan 35. Ya ce to irin wannan Hilux ɗin, malam, a Libya yanzu gwamnati take neman mutane su zo su karɓa su ba da bindiga. Akwai wata bindiga mai tsada, latest bindiga ce, ba kowace ƙasa ce take da ita a duniya ba. Saboda shi Gaddafi yana daga cikin abin da ya sa a gaba lokacin, saboda ya san adawar da yake fama da ita daga ɓangaren Turawan Yamma. Duk inda aka ƙera makami sabo latest, Gaddafi yana siya. Da haka ƙasarsa a lokacin yana raye tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasashe a duniya mallakan makamai, kuma ba wai makaman 80s ba, latest one, sababbin makamai na yanzu yanzu da ɗumi su, haka yake siya yake ajiyewa. To tun da suka kashe shi, suka fasa rumbun makaman, kowa ya daka wawa, kowa ya ɗau bindiga. To tun da suka ɗau bindiga, sai kowa ya zama sarkin kansa, kowa gwamnan kansa, kowa shugaban ƙasan kansa, kowa ɗan sandan kansa, sojan kansa. Daman me yake sa a ji tsoron ɗan sanda ko soja? Ba bindiga ba? To kowa ma yana da ita a hannu. To wannan shine bala'in da yake damun su yanzu a ƙasar. Kana da kuɗin amma baka isa ka zauna lafiya ba. Da talaucin ma ba zaman lafiya, da kuɗin ma ba za a zauna lafiya ba. To da shi yasa malaman musulunci suka ce duba zuwa ga ayoyi da hadisai, dole ne a samu shugaba wanda zai tsawatar wa mutane ko mun zaluncinsa, domin ɗaki ko yana zuba ya fi waje. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun rayu a ƙarƙashin azzaluman shugabanni, amma ba su yi musu tawaye ba, domin rashin shugaba sharrinsa ya fi na a ce akwai shugaba azzalimi. Gwanda shugaba azzalimi sama da a ce babu shi. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin At-Tarikhul Kabir, kun ga dai sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rayu a ƙarƙashin wani gwamna. Gwamnan mashayin giya ne, mankas yake ya sha giya kuma ya taho masallaci. Wata rana ya taɓa zuwa, don a wancan lokacin shugabannin addini su ne shugabannin rayuwa, gwamna shine liman kuma shine alƙali. To da haka wannan gwamnan gashi mashayin giya, gashi kuma shine liman, kuma ga irin su Ibn Mas'ud duk su ne mamu a sahu. Aka zo kuma sahabban Annabi, ka san in imani ne ba a kai su ba, in sanin aljanna ne da gwabinta ba a kai su ba, in san shahada ne ba a kai su ba. Amma ba wannan Annabi ya koya musu ba, ya koya musu abu shugabanni ko mun zaluncin su, matuƙar za su yi sallah. Da haka Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya zo sallar asuba, wannan gwamnan ya sha ya kwana yana sha bata sake shi ba, kuma ya musu sallar asuba, ya raka'a huɗu a asuba, ya juyo kuma ga su Ibnu Mas'ud ko kunya baya ji, ya ce ko in ƙara muku? Ibnu Mas'ud ya ce ranka ya daɗe, ta isa haka, a barta haka. Amma kuma bai ja zanga zanga ba ko tawaye ko makamancin haka a ƙasa, saboda me? Duk lalacewarsa wani shi zai gani ya ji tsoro ya bi doka. Duk lalacewar gwamnan garinku, duk lalacewar sarkin garinku, duk lalacewar shugaban ƙasar garinku, yana tsorata marasa ji. Amma da zarar sun san babu shi, to shi kenan. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, wanda a ƙarƙashin wannan aya Allah ya nuna mana haka, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle a ban ƙasa sai akwai shugaba. Shine Ibnu Kasir ya ce wa qad istadalla al-Qurtubi wa ghayruhu bi hadhihi al-aya ala wujubi nasbi al-khalifati liyafsila bayna an-nas, liyufsila bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Malaman musulunci kamar Imam al-Qurtubi da waninsa, wanda shi Imam al-Qurtubi in ka koma littafinsa Al-Jami li Ahkamil Qur'an ya hakaito ijma'i na malamai, ya ce ijma'i ne kan cewa baya halatta al'umma ta zauna ba ta da shugaba, dogaro da wannan aya inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yace in banda abin da aka samu daga wani daga cikin magabata wanda ake kira da al-Imamul A'sam, Qurtubi sai da ya masa habaici ya ce wa huwa ani shari'ati a'sam, shine yake ganin ba laifi mutane za su iya zama zaman ta ci barkatai kara zuba ba shugabanci. Sunansa A'sam, A'sam tana nufin kurma. Yace wa huwa ani shari'ati a'sam, kuma daman ya kurumcewa shari'a a nan, ma'ana ya masa habaici irin na ilimi. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce, Imam Ibn Kathir ya ce Qurtubi da wasu ninsa daga cikin malamai sun dogara da wannan aya bisa ga wajabcin samuwar shugaba ko mun lalacewarsa. Wa yaqta'u tanazu'ahum, wanda shi zai rinka wa mutane hukunci in sun yi saɓani kuma ya rinka raba musu gaddama. Wa yantasiru limazlumihim min zalimihim, ya rinka kwato abin da aka zalunta daga hannun wanda aka yayi zalunci ya maiwa wanda aka zalunta. Wa yuqimul hududa, ya tsayar da haddodi, mana ya rinka zartar da hukunci akan duk wanda ya cancanta a zartar masa. Wa yusjiru an ta'atil alfawahish, kuma wanda shine zai rinka tsawatar wa mutane gabaran aikata dangin alfasha. Ila ghairi zalika min al-umuri al-muhimma, zuwa wani haka na daga al'amura masu matuƙar muhimmanci, allati la yumkinu iqamatuha illa bil imami, wanda baya yiwa a yi su sai da shugaba. Wa ma la yatimmu al-wajib illa bihi fa huwa wajib, kuma abin da wajibi baya yiwa sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Ma'ana in dai haddi wajibi ne kuma haddi ba zai yi ba sai da shugaba, to kenan samuwar shugaba ma menene? Wajibi ne. In dai kiyaye doka, yi na yi bari na bari wajibi ne, to samuwar shugaban da sai da shi za a yi wannan shi ma ya zama me? Wajibi. Kuma shi yasa shari'ar musulunci ta hana zanga-zanga, shari'ar musulunci ta hana tawaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da al'ummar musulmi ta yi wa wani shugaba mubaya'a ya tabbata shine shugaba, sai wani ya zo zai yi masa tawaye, to annabi ya ce wannan wanda zai yi tawayen ku haɗu ku kashe shi kowaye, dan in kun ƙyale shi shi ma ya zo ne da nufin kashe mutane. Domin da ya hambare na farkon, in hambarewar bata yi ba, al'amura suka kacame suka lalace, to kuma kisa za a koma kan mai uwa da wabi. To kaga ku da ai sakaci rayuwar mutane da yawa ta salwanta, gwanda a rasa rayuwar mutum ɗaya dan sauran su zauna lafiya. To wannan ire-iren waɗannan maganganu cikin hadisai suna nan birjik da yawa, sun fi shurin masaki, domin al'amuran al'umma baya yiwa sai da shugabanci. To da haka wannan aya inni ja'ilun fil ardi khalifa ta tabbatar mana da haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa allama Adam al-asma.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu al-asma'a sunaye. Ana nufin dukkanin wani suna. Kalmar Adam suna ne na Annabi Adamu, kuma shi ne a madadin khalifa a can da aka ambata, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa a ban ƙasa. To yanzu aikin gama ya gama, an sanya halifan, ya sunansa? Shine Adam. Da haka yanzu an daina kiransa da laƙabinsa, an koma ana kiransa da sunansa na yanka don kowa ya fahimci wane ne. To daga nan ne aka samu zaka ga mulki yana da laƙabi, mai mulkin kuma yana da suna. Yanzu misali, duk wanda yake mulkin Kano cikin birni, ya sunan mulkinsa? Sarki. Sarki shine title ɗin sarautar. To kuma za a iya samun yana da suna na yanka. Yanzu mai martaba sarkin Kano na yanzu sunansa sarki, lakabin sarautarsa kenan. Sunansa na yanka Alhaji Aminu Ado Bayero, ko ba haka ba? To haka nan in ka koma tarihin ƙasashe duk zaka samu akwai haka. Yanzu misali ƙasar Yaman, asalin title ɗin sarautar ta shine Tubba'u, an gane ko? Wanda Allah subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga sarautar da kuma wani annabi da aka taɓa turawa ko wani mutumin kirki ko wani sarki adali wanda Allah ya yi ishara zuwa gare shi, amma sai ya kira shi da me? Da laƙabin sarautar, bai kira shi da sunan yanka ba. Ahum khairun am qaumu tubba'in? Kaga qaumu tubba'in, kalmar tubba'u din sunan sarautar Yaman ce. Kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rasi wa Thamud wa ad wa fir'aunu wa ikhwanu lut wa ashabul aikati wa qaumu tubba. Tubba sunan sarauta ne na ƙasar Yaman. To haka nan ƙasar Misra sunan sarautar ta Fir'auna, title ɗin mulkin shine Fir'auna. Duk wanda ya mulki Misra a bisa ga wannan tsari sunansa Fir'auna, amma kuma za ka iya samunsa da me? Sunansa na yanka.
Fir'aunan da ya fi kowanne fir'auna shahara shine fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa. Ba sunansa ne fir'auna ba, sunan sarautarsa ce. Shi sunansa Al-Walid ibn al-Ashama ko Al-Ashama ibn al-Walid, amma dai sunan sarautarsa ne Fir'auna. Wa ja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a fa asaw rasul rabbihim fa akhadnahum akhdhatan rabiya. An gane ko? To daka haka nan sunan sarauta irin ta abin nan, irin ta ƙasar Sham ko makamancin haka, zaka samu sunan sarautar daban, sannan lakabin masu mulkin daban. Kamar mutanen Misra, a wani lokaci akan samu masu sarautar da ba fara'ina ba, kamar Aza'iza a kissar Annabi Yusuf, wanda ita ma a ƙasar Misra ta sauka ko ta faru. Ba za ka taɓa jin an ce Fir'auna ba, sai dai a ce Aziz ko Malik. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Wa qala al maliku utuni bihi astakhlisu li nafsi. To da ko dai ya zama Malik, ko ya zama Azizu Misr, ko kuma ya zama Fir'auna. Wannan lakabi ne na sarauta. To da haka Annabi Adamu alaihi salam, mulkinsa a duniya sunansa khalifa. Kamar mulkin Annabi Dawud ne, sunansa khalifa. Shi mulkin ko kuma title ɗin mulkin shine al-khalifa ko al-khilafa, mai yin kuma khalifa. Adamu kuma sunansa ne na yanka. To asalin sunan Adamu alhamzarsa guda biyu ce, a Adamu ne, kamar imanu ne, asalinsa i'imanu. To a Larabci idan aka samu alhamza guda biyu masu wasali iri ɗaya, to ɗaya ta biyun za a canja ta a mai da ita sukuni, ko a yi mata abin da ake kira da suna tashili, ko a yi mata badali. Ma'ana a madadin a tabbatar da alhamza sai a yi madda a madadin a damu sai zama a damu, a madadin imanu sai a ce imanun. Ina fata an gane. To me kalmar a adamu take nufi asalinta? Tana nufin mai kaurin fata. An gane ko? Irin murɗaɗɗen mutum ɗin nan mai kaurin fata. To shine abin da ake nufi, domin asalin kalmar a adamu daga al'udumatu ne. Al'udumatu bi ma'ana aljildatu, fata. Da haka suka ce Annabi Adamu kakkausan mutum ne, mai girman jiki ne, giant ne. Da haka sifarsa sunansa. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa allama Adam al asma'a, Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye. Mala ya ce ai al asma al musammayat, sunayen abubuwa masu suna waɗanda mutane suka sani suke amfani da su na yau da kullum, kamar yadda muka faɗa a jiya, abubuwa na amfani na duniya. An gane ko? Kamar bokiti, kamar tukunya, kamar fatanya, kamar cibi, kamar ƙoshiya da makamantan haka. Kullaha baki ɗaya. Malai ce ai addawa azzawata wal ma'ani, ana nufin aka nuna wa Annabi Adamu gangar jikin abubuwan, kuma aka nuna masa, aka gaya masa sunayensu. Aka aje masa tukunya, aka ce kaga wannan? Aka ya ce eh, na ganta. To amfaninta shine dafa tuwo ko dafa ruwa ko kaza ko kaza, kuma sunanta tukunya. Aka nuna masa wannan, aka ce kaga wannan? Eh, sunansa magirbi, amfaninsa shine kaza, shine kaza, shine kaza, kuma sunansa magirbi. To haka Allah ya masa daki daki. Saboda me? Saboda Adamu yana da buƙatar waɗannan abubuwan a rayuwa. Dan ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu babu waɗannan abubuwan. Ba zai yi ka rayu babu fatanya ba, ba zai yi ka rayu babu magirbi ba, ba zai yi ka rayu babu tukunya ba, babu cokali ba, babu murhu ba, babu kaza, babu kaza. Ko da a ce ba sunan abin murhu ba, to sai ka samu dai yana aiki irin na murhu da wani suna. Yanzu misali kuka gas, gas kuka ba shine a madadin itace da murhu da kaza kaza ba a da? Zamani ne ya kawo, aka yi juyin juya hali, aka yi modernizing ɗinsa, aka sabunta halittarsa, amma dai aikinsa yana nan. Ba za ka taɓa rayuwa babu turmi da taɓarya ba. To amma yanzu za ka iya rayuwa ɗin baka ga turmin ba, baka ga taɓaryar ba, amma aikinsu yana nan. Domin daman mai turmi da taɓarya suke maka daka suke ma. To yanzu tun da aka ɗauke su, sai a kawo wani abin ya daka a madadinsu, ko da shi sunansa ba turmi ba. To dai wannan da ire-irensu ake nufi. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa baki ɗaya, abubuwa na buƙata, abubuwa na yau da kullum, abubuwa na amfani.
Shine Ibnu Kasir ya ce was sahihu, zance mafi inganci, annahu allamahu asma'al ashiya'a kullaha zawataha wa sifatiha. Zance mafi inganci, Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen komai na buƙatar yau da kullum, ya nuna masa gangar jikin abubuwan, kuma ya nuna ya gaya masa sunayensu, sannan ya gaya masa amfaninsu, wa af'alaha, da ayyukansu, kama qala Ibn Abbas, kamar yadda haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, hatta al-qaswa wal hatta al-faswa wal fasiyya, aka nuna masa har turmi da taɓarya, ya'ani asma' az-zawat wal af'al al-mukabbara wal musaggara, ma'ana aka nuna masa sunayen abubuwa da kuma abubuwan manyan su da ƙananan su baki ɗaya. To malamai suka ce a wani ƙaulin al-asma sunaye ba wai na abubuwan amfani ba, sunaye na ƴaƴayensa. Ma'ana dukkaninmu nan sai da Allah ya gaya wa Annabi Adamu za ka yi ‘ya'ya kaza a duniya, kuma ya nuna masa ƙwayoyin halittarmu, wane shine wane, wane shine wane, wane shine wane. Masu wannan tafsirin sun kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba da labari ganin Annabi Adamu da ya ga Annabi Dawud lokacin yana ƙwayar halitta. Da Allah ya fitar da ‘ya'yan Annabi Adamu daga gadon bayansa suna ƙwayar halitta, ya nuna masa su. Shine wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da ƴaƴan Annabi Adamu suna ƙwayar halitta, ya nuna wa Adamu. To cikin abubuwan da Annabi Adamu ya gani na ƴaƴansa suna ƙwayar halitta, sai ga wata ƙwayar tana tsalle-tsalle da yawa, ma'ana tana da kuzari, tana da kazar-kazar. Sai Adamu ya tambayi Allah, wannan waye? Sai aka ce ɗaya ne daga cikin ƴaƴanka, sunansa Dawud. Domin Annabi Dawud yana da kuzari, yana da kazar-kazar, shi yasa sana'arsa ba sana'a ce ta ragwage ba, maƙerin babbaƙu ne. Wa alanna lahu alhadida wa asalna lahu ainal qitr. Da haka sai Annabi Adam ya tambayi Allah ya ce, ya Ubangiji, shekaru nawa ka ɗiban masa zai yi a duniya? Dan na ga yana da kazar-kazar, ya kamata a ce ya daɗe, ya ci lokaci mai yawa. Sai Allah ya ce shekara 60 zai yi, shekara 60 na ɗiban masa a duniya. Sai Adamu ya ce, ya Allah, ina ma ka ƙara masa 60, ai sun yi kaɗan. Sai Allah ya ce masa, a'a, ni na riga na zartar. Sai ya ce, to Allah, ɗiban masa a nawa ka ƙara mai. To shi kuma Adamu shekara 1000 Allah ya ɗiban masa a duniya, shekara 1000 yayi ya mutu. To sai aka ɗeban wa Annabi Dawud shekara 40 daga cikin dubun Adamu, sai aka ƙara masa, sai ya zama Annabi Dawud zai yi shekara 100. To shi Adamu ya manta da wannan alkawari da tattaunawa da suka yi da Ubangiji da kyautar da ya na shekarunsa 40 ga ɗansa Dawud. To shine har lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Adamu, ya yi shekara 960 saura 40 ya mutu, yana kuma lissafa kayansa. Kaga wannan zai nuna maka Adamu jarumi ne, har ka san shekarun mutuwarka kuma ka zauna lafiya. Yanzu in kai ne aka ce maka shekara 100 nan gaba za ka mutu, duk da ɗarin ba ɗarin za ka kallo ba, ganinta za ka yi ta yi kusa. Yanzu 100 in ba wasa ba kan akai 50 ka mutu, dan ka tsuge da zawo, ko asibitin zana aka kai ka ba za su tsaye ma da zawon ba saboda firgici da tsoro. To amma annabawa sukan ga abin tsoro wanda in ba su ba, in wani ne ya gani ba zai iya rayuwa ba, su kuma sai su zauna lafiya. Manzo Allah ya je ya ga wuta ya ga aljanna kuma ya zo ya zauna lafiya. Amma in kai ne ka leƙo lahira ka gano wuta, to shikenan ranar ka tashi daga aiki. To da haka dai Annabi Adamu da mala'ikan mutuwa ya zo masa sai ya ce, to ai saura shekara 40 in mutu, ai ina irga, ai 1000 Allah ya ce min zan yi. Sai mala'ikan mutuwa ya koma ya gaya wa Allah ya ce, to Adamu ya ce saura shekara 40. Sai Allah ya ce, je ka tuna masa, ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza da shi, ba shi ya ce a ɗauki 40 a ƙara wa ɗansa Dawud ba? Sai aka zo aka tuna masa, sai ya ce eh, na tuna, na tuna. To Allah cikin alfarmarsa sai ya ce da mala'ikan mutuwa, to ka ce masa 40 ɗin da ya ba wa Dawud ɗin mun bar masa, mu mun ba Dawud ɗin, zai yi ɗarin, shi ma ya cika dubin. To yanzu da dubin Adamu da ɗarin Dawud duk suna ina? Da dubbannin shekaru sun tafi sun ƙare. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ba yawan kwanaki ba, ko mun yawan su, in dai rana za ta hudo ta faɗi, ta hudo ta faɗi, sai an share su. Yau shekara miliyoyi nawa aka yi aka wuce kamar ba a yi ba. To haka duniya take.
To da haka waɗansu malamai suka ce sunayen da Allah ya sanar da Annabi Adamu sunan ‘'ya'yansa ne, ba wai sunayen abubuwan amfani ba. To amma dai kamar yadda muka ji Ibn Kasir ya faɗa, zance mafi inganci sunayen abubuwan amfani ne, ba sunayen ‘'ya'yansa ba, kamar irin tukunya, taɓarya, muciya, cibi, cokali da sauransu. An gane ko? To sannan Ibn Kasir ya ce idan muka lura da kyau, wannan ayar tana fito mana da darajar Annabi Adamu. A ce Allah ne ya baka ilimi, ai kaga ka samu babban malami, malamin da babu kamarsa. To wannan yana daga cikin fifikon annabawa akan duk wanda ba su ba. Su Allah ne yake sanar da su ilimi directly, amma kai ko baka isa Allah ya sanar da kai ba, sai dai ya sanar da wani John ya zo ya koya ma, ya sanar da wani Gideon shi zai koya ma mathematics, ko ya koya maka a science, ko ya koya maka geography, ko ya koya maka kaza. In an yi sa'a ne sai a sanar da wani ustazu sai ya koya maka Qur'ani. Amma dai a ce Allah ne ya sanar da kai, kai baka isa ba. Amma in ka kalli annabawa, to haka zaka ji Allah yana ni na sanar da su. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da haka a nan ya ce wa 'allama adama al asma'a, Allah shi ya sanar da Adamu waɗannan sunaye kai tsaye, ba wani malami ne ya koya wa Adamu ba, kawai Allah ne ya sanar da shi. Malamai suka ce ya sanar da shi ne ta hanyar kimsa masa ilimin a zuciyarsa. Bayan ya nuna masa abubuwan kuma sai ya sa mai ilimin a zuciyarsa. Da kansa Adamun yake kallon abu ba tare da ya taɓa sanin abin ba, amma sai ya ce wannan abin shine kaza, sunansa kaza, amfaninsa kaza, in an kifa shi haka zai yi kaza, in an juya shi haka zai yi kaza. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma aradahum alal mala'ikati, sannan sai Allah ya bujiro da waɗannan abubuwa gaban mala'iku. Aradahum, damirun hum yana koma ne zuwa ga al'asma'a kullaha. Thumma aradahum, abin lura nan shine a da an yi amfani da lamirin mace kullaha, a nan kuma sai aka ce thumma aradahum alal mala'ika a madadin thumma aradaha, saboda abu idan ba mai hankali ba ne a larabci kuma yana da yawa, kana iya bashi lamirin mace kuma kana iya bashi lamirin maza da yawa. In kai haka duk baka yi kuskure ba. Al'asma abubuwa ne wanda suke gairul uqala, ba masu hankali ba. Daka yumkinul isharatu ilaiha bi damiril mufradil muannath kamar ha, wa yumkinul isharatu ilaihi ko ilaiha bi damiri jama'ati dhukuri kamar hum. Thumma aradahum alal mala'ika. To daka Allah ya bujiro da abubuwan gaban mala'iku, ga Adamu, ga abubuwa, ga mala'iku, za a yi jarabawa. Ashe kenan jarabawa asali ta samo. Ba wani ɗalibin da zai ce a koyar da shi karatu kuma an zo jarabawa ya gudu. To ƙarya kake, baka shirya ba kenan. Ya kamata in ka dawo makaranta ku a hora ka. Jarabawa sai an yi ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ci alwashin sai yau bayi jarabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce wallahi sai mun jarraba ku har mu gano ko mu tallata ga wanda bai sani ba ya sani bayan mu mun sani. Almujahidina minkum, ga masu ƙoƙari zakakurai daga cikin ku, wasabirina, ga jajirtattu daga cikin ku, wa nabaluwa akhbarakum, kowa a san position ɗinsa. Amma wani in ka bar shi ba a yi jaraba ba, ai zai sha da kai, sai kai tai masa kallon kamar zai ci 100, nan ko ba zai wuce 50 ba. Wani ma da ƙyar zai sha da fas. In ka bar shi kawai a cikin rububi sai ya cika da buguzin. Amma da an yi jarabawa, a nan ne za ka gane na gaske da wanda ba na gaske ba. A nan ne za ka gane ɗalibin da ya gogu da wanda bai gogu ba, wanda aka yi asarar kuɗin tara da wanda ba a yi asarar kuɗin tara ba. To da aka jarabawa ƙa'ida ce a ilimi, ƙa'ida ce a hanyar koyo da koyarwa, sai an gwada ka. To sai dai mu gane ba wai dukkanin ɗalibin da ya ci jarabawa ba ne ya nuna cewa ya san abin. Wani kawai zuwa ya ɗan haddato na kwanakin jarabawa don ya ci jarabawa. Wani kuma sata amsa ma ya yi, exam malpractice ya yi. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, duk da sun yarda dole za a yi jarabawa a tsari na koyo da koyarwa, to amma ba sa ɗaukar jarabawa ita ce me take nuna ɗalibi ya fi kowa. Ba haka ba ne ba. Balma abin da aka fi lura da shi shine continuous assessment. An gane ko? Yawan zuwanka makaranta shi yake nuna kana mai da hankali. Yan jarabawoyin da ake yi tasis, monthly tests, su suke nuna da gaske kana, domin wani za a zo sai ranar jarabawa ta zo sai wata cutar ta same shi. Wani kuma sai ya samu overconfidence, ya yi karatun, ya tara dalilan da hujjojin, Amma yana shiga ɗakin jarabawar, ana nuna masa jarabawar, shikenan kuma sai hankalinsa ya tashi. In ya kalli sama ba zai sauko da shi ba, sai an sauko da kansa har lokacin jarabawa ya ƙare. Wani daga nan sai dai a kai shi asibiti. To ana samun irin wannan. Wannan kaga tsautsayi ne wanda ba a sa mai rana ko? To shi yasa ba a lura da cewa jarabawar ƙarshe ita take tabbatar da ɗalibi ya iya ko bai iya ba, sai a ɗauko tun daga baya daki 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 har a zo. Saboda ita ranar jarabawa takan bambanta da sauran ranaku. Zaka ga shirinta daban ne, ajin da za a zauna daban ne, tsarin zaman ma daban ne. To wannan kaɗai yakan sa wani ya firgice ya ruɗe. To da haka dai, amma mu sani cewa jarabawa tsari ne na Allah, kuma ba laifi ba ne dan an yi jarabawa a makaranta, dan a gane waye ya ci waye bai ci ba, kuma dan a gane waye mai ƙwazo waye ya yi wasa, a gane waye ya mai da hankali waye ya ƙi mai da hankali. To da haka a nan yanzu Allah ya sanar da Annabi Adamu abu, su kuma mala'iku daman sun cika baki sun ce su suka fi cancantar su zauna a duniya. To yanzu za a yi musu jarabawa a ga wane ne ya cancanta ya zauna a duniya, waye bai cancanta ba. To shine Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ikati faqala, sai Allah ya ce da mala'iku anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labari da sunayen waɗannan abubuwa, ay al-musammayat, ababan ambato. Wa fihi mala ya ce a cikin haka taglibul uqala, an rinjayar da masu hankali da marasa hankali. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labari, ay akhbiruni, ku labarta mun, bi asma'i ha'ula'i al-musammayat in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, fi an la akhluqa a'lama minkum, cikin da'awar da kuke yi na cewa wai bazan halicci wanda ya fi ku ilimi ba, wa annakum ahaqqu bil khilafati, kuma jin cewa da kuke yi ku kuka fi cancanta da ku zauna a duniya ku yi min halifanci sama da shi. Malai ce wa jawabu sharti dalla alaihi ma qablahu, shi jawabin sharadin in kuntum sadiqina abin da ya gabace shi yayi ishara zuwa gare shi, ai in kuntum sadiqina fa anbi'uni bi asma'i haula, in da gasken kuke to ku gaya mun. Ai inda babu ƙasa nan ake gaddamar me kokawa. To a ka'ida ta ilimi, in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Duk mutumin da bai sani ba yake ƙoƙarin ya nuna ya sani, to sai Allah ya kunyata shi. Ilimi ba a yi masa ci da ƙarfi. Duk yadda kake yin abin nan, kake yin dodon gona, kaske sojan gona na kai malami ne, to ka kiyaye ranar da za a ƙure ka. Ka kiyaye ranar da me za a ƙure ka. To shi yasa mala'iku sun san wannan ka'ida, in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Kuma yana daga cikin abin da ke taimaka maka ka sani, in baka sani ba ka yadda baka sani ba, to ka ci rabin sani. An gane ko? Shi yasa Larabawa suke da karin magana suka ce la adari nisful ilmi. In ka ce ban sani ba, to yanzu ka ci rabin sanin, domin yanzu sai a sanar da kai. Amma baka sani ba kana jin ka sani, kuma ka san baka sani ba, to yanzu tsakaninka da sani kun yi nisa. Aiki ne wurjanjan kafin ka kai ga sani ɗin. An gane ko? To da haka mala'iku ba su yi ƙifaɗi ba, ba su yi ci da buguzun ba, ba su yi sojan gona ba. Da Allah ya ce ku gaya min in kun sani, sai suka ce a'a, subhanaka. Ƙalu, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma'ana don girmamawa ga Allah. La ilma lana, mu ba mu da sani, illa ma 'allamtana, sai iya wanda ka sanar da mu. Kalmar subhanaka tanzihan laka anil i'tiradi, ai kafi ƙarfin ai maka karan tsaye, kafi ƙarfin a tinkare ka da magana a kalubalance ka. La ilma lana, mu kan ba mu da sani, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, iyahu shi. Innaka, lallai kai, anta, kai ne. Malai ce ta'kidul lil kafi, kalmar anta tana ƙarfafa innaka, kafin din cikin innaka damirul mukhatab. Anta al-alimul Hakim, lallai kai ne al-alimu, cikakken masani, al-hakimu, mai hikima, allazi la yakhruju shay'un min ilmihi ko an ilmihi, wanda babu wani abin da ya wuce sanin sa. Wa yada'u al-ashiya'a fi mawadi'iha li hikmatin, kuma kai ne mai aje abu a inda ya dace saboda sani da iyawa. To da haka mala'iku yanzu sun yi abin da ya kamata su yi, sun ce wa Allah ba su sani ba, yanzu abin da suke jira shine a yi me? A sanar da su. Sai Allah ya ce me?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To gabanin mu fassara aya ta biyu wacce aka karanta yanzu, a aya ta farko malamai suka ce Allah ya faɗi wata miza, wata daraja, wata martaba da yawa Annabi Adamu wacce ta bambanta da martabobin da yawa sauran annabawa. Daga cikinta akwai wa allama Adam al-asma. Allah ya sanar da Annabi Adamu ilimi na kai tsaye. An gane ko? Kamar yadda muka faɗa, da yawa daga cikin annabawa sun samu wannan daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa na sahihi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ranar tashin alkiyama, yajtami'un nasu yawmal qiyamati, mutane za su tattaru a ranar tashin alkiyama, fa yaquluna, sai su ce da junansu, law istashfa'ana ila rabbina, ina ma dai mu zo mu tafi mu nemi ceto a wajen Ubangijinmu. Ma'ana bayan Allah ya sa an tashi mutane daga cikin kaburburansu, an tara su a waje ɗaya, na farko da na ƙarshe, ana cikin mawuyacin hali, ga rana dab da kan mutane bai wuce kamar ɗani ɗaya ba. Mutane sun yi gumi, wani guminsa iya gwiwarsa, wani guminsa iya cibiyarsa, wani guminsa iya ƙirjinsa, wani ma guminsa ya shanye shi. Ana cikin mawuyacin hali na bala'i. Allah ya yi burus da kowa, ya ƙi kula kowa. To a wannan lokaci ne mutane baki ɗaya za su haɗa kai sai su ce ina ma dai ku zo mu tafi neman ceto wajen Ubangijinmu. To na farkon wanda za a zo a kama kafa da shi shine Annabi Adam. Manzo Allah ya ce fa ya'tuna Adama, za su zo wajen Adamu, fa yaquluna, sai su ce da Adamu suna masu yi masa kirari da koɗa shi, anta abun nasi, kai ne uban mutane. Wannan darajar ba wanda Allah ya wa ita a duniya sai Annabi Adamu. Duk wani da ka sani a duniya in dai dan adam ne, ubansa shine Annabi Adamu. Don manzo Allah ya ce kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkan ku daga Adam kuke. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Ba wata halitta da Allah ya taɓa yi da hannunsa in ba Annabi Adamu ba. Wannan ma daraja ce daga cikin darajojinsa. Wa sajada laka mala'ikatahu, ya sa mala'ikunsa sun maka sujjada. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, mahalli shahid kenan, kuma ya sanar da kai sunayen komai da komai. To waɗannan abubuwa da aka ambata guda huɗu ko biyar, za ku ga uku ko huɗu daga cikinsu Adamu kaɗai aka yi wa. Allah ya halicce shi da hannunsa, ya sa mala'iku sun masa sujada. Ba wani annabi a duniya da aka taɓa sa mala'iku suka yi masa sujada sai Adamu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi sunaye na abubuwa da kansa, kuma ya sa shi ya zama shine uban 'yan adam duka. To akwai waɗansu ma banda wannan, shine annabin da ya taɓa zama a aljanna ba a tashi alkiyama ba, ya zauna a cikinta, ba wai ya shiga ya fito ba, ya zauna zaman dirshan. Domin manzo Allah ya shiga aljanna amma ya fito, Idrisu ya shiga aljanna bai fito ba har yanzu. Amma shi Adamu asali a cikin aljanna aka halicce shi, ya zauna zaman dirshan, ko a sama aka halicce shi aka sa shi ya shiga aljanna da shi da matarsa suka zauna na tsawon wani lokaci, sannan aka ce su fito. To wannan duk yana daga cikin darajojin da Allah ya masa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da Annabi Adamu sunaye. To sannan ya ce mala'iku su faɗa, suka ce ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Ƙala, sai Allah ya ce da mala'iku, ya Adamu, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim. Yace da Adamu kai anbi'uhum bi asma'ihim, gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. To a nan ma malamai suka ce Allah ya yi magana da Annabi Adamu ne kai tsaye, wanda ba kowane annabi ba ne Allah yake magana da shi ne kai tsaye. To amma Adamu yana daga cikin annabawan da aka yi magana da su kai tsaye, da Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin annaba akwai wanda Allah ya magana da su kai tsaye, to Adamu yana ciki, Ibrahim yana ciki, Musa yana ciki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. To da haka Allah ya amfani da ya'un nida wanda take nuna kai tsaye, ya Adamu, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. Mala ya ce fasamma kulla shay'in bismihi, nan take sai Adamu ya fara karantar da mala'iku. In ya ɗauki taɓarya ya ce ku mala'iku, wannan ita ce taɓarya, kuma amfaninta dakan sakwara da dakan kuka da dakan daddawa, su ba za su san wannan ba. Wannan ita ce tukunya, kuma amfaninta dafa abinci, dafa ruwan wanka, dafa kaza, dafa kaza, sai ya aje. Da haka duk sai da ya karantar da su. Wannan ma ya daɗa fito da daraja Annabi Adamu, malamin mala'iku ne. Allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'hum ya Adamu anbihum bi asma'i haula'i in kuntum anbihum bi asma'ihim, gaya musu sunayen, kuma Adamu ya karantar da su. To duk wanda ya karantar da ka ya zama me?
Ya zama malaminka kuma ya zama shugabanka. Sayyidina Ali yana cewa duk wanda ya sanar da ni harafi ɗaya na zama kamar bawansa, in ya ga dama ya yanta ni, in ya ga dama ya bautar da ni. Saboda girmama malamai, girmama wanda ya koyar da kai, sawa'an ilimin addini ne, ilimin zamani ne, ilimin sana'a ne, duk wanda ya karantar da kai ya kamata ya kima ya daraja a idanka. Ina fata an gane. To da ka Adamu ya karantar da mala'iku, kuma za mu ga irin girmamawa da Allah zai sa mala'ikun su yi masa. Tare da cewa mala'iku ta wani ɓangare akwai abin da suka fi Annabi Adamu, amma akwai abin da kuma ya fi su. Mala'iku sun fi Adamu ibada, ko shakka babu, domin Allah ya yi musu kirari da masu bauta ne ba sa yankewa, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk wannan yabo ne Allah ya yi mala'iku. Irin wannan yabon Adamu bai same shi ba. Mala'iku an kore musu ma'asiya, Adamu ku an tabbatar masa da ma'asiya, wa asa Adamu rabbahu fagawa, amma su ku aka ce la ya'suna Allah. To wannan yasa malamai suka ce me yawan ibada duk da abin alheri yake yi, amma bai kai ba mai karantar da mutane daraja a wajen Allah. Da ka kwana kana sallah, da ka kwana kana nazari dan ka zo ka karantar da mutane, ladanka ya fi na wanda ya kwana yana sallah. Mala'iku suna kwana suna sallah, su wuni ma suna yi, asali ma su ba sa ci ba sa sha, kullum a cikin azumi suke. Adamu ko zai ci, zai sha, zai kwana ya bacci, amma tun da ya karantar da su sai aka ce su su masa sujada, shi ba a ce ya musu sujada ba. Da haka malamai suka ce wannan ƙarar ya nuna maka daraja da falalar malami akan me ibada. Fadlul alimi alal abid, wanda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Falalar mai ibada da mai ilimi kamar falala ta ce da mafi kaskancin cikinku. Yanzu a ce ga wani wanda shi ya fi kowa kaskanci a cikinmu, wal iyazu billah, a ce za ka gwada shi da annabi, ya nisan? To haka falalar malami yake da mai ibada, ya yi fintinkau ya tsere. Ina fata an gane. Domin shi malami kullun shiryar da al'umma yake, kullun gyaran al'umma ne a gabansa, kullun saita al'umma yake dan ta daidai. Shi ko mai ibada kansa ya sani, in yi sallarsa shi kadai ta amfana, in yi azuminsa shi kadai ya amfana, in yi karatun qur'aninsa shi kadai ya amfana. Amma shi ko malami da iliminsa kake gyara sallarka, da iliminsa kake alwala, da iliminsa kake tsarki, da iliminsa ka san ka bauta wa Allah, da iliminsa ka san girman iyaye, da iliminsa ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga hidimarsa da ɗawainiyarsa ta fita wancan. To wannan kenan. Da haka a addinin musulunci girmama malamai, girmama masu ilimi ya samo asali ne tun daga kissar Annabi Adamu da mala'iku. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce Adamu sanar da su. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, bayan ya sanar da su, qala, sai Allah ya ce da su mala'iku, alam aqul lakum, daman ba na ce da ku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne masanin abin da ke ɓoye a cikin sammai da kuma abin da ke ɓoye a cikin ƙasa. Ma'ana duk abin da ba ku sani ba ma ni na san shi. To wannan hikimar da ku ba ku santa ba, ni kuma na santa, na cewa Adamu yana da ilimin da ku ba ku da shi, wanda wannan ilimin kuma da shi ake zaman duniya. In ba ka da shi ka zauna a duniya, shirme za ka yi ta yi. In baka san tukunya ba, kai baka san yadda ake amfani da ita ba, baka san yadda ake kera ta ba, baka san fatanya ba, baka san amfaninta ba, baka san yadda ake kera ta ba, baka san yadda za ka yi kasuwanci ba, baka san yadda za ka yi, to me amfaninka a duniya? Me kake yi? Baka da amfani a duniya. Da haka zaman duniya sai da ilimi. Shi yasa masu hikima suka ce ilimi gishirin rayuwa. Ma'ana in dai ilimi babu shi a rayuwa, to kamar abinci ne babu gishiri. To duk daɗin abinci ko babu gishiri ko madadinsa zai ciwu? Sai dai ciwu kamar magani, sai dai a ga cuccusa, amma ba dai dan ana jin daɗinsa ba. To duk rayuwar da babu ilimi a cikinta kawai za a yi ta ne lami, amma babu daɗi a cikinta. To wannan ilimin shine mala'iku ba su sani ba, Allah ya sani kuma ya sanar da Adamu, kuma ta bayyana su ba su sani ba. Da haka yanzu ta bayyana Adamu ya fi su dacewa da ya rayu a duniya ba su ba. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ay ma ghaba fihima, wa a'lamu, kuma ni ne masanin ma tubduna, abin da kuke bayyanarwa. Mala ya ce ma tuzhiruna min umurikum, abin to da shi ya furta a baki ko ya aikata a aikace sai a gani. An gane ko? Ay yakhluqa rabbuna Akrama alaihi mimma minna wala a'lam ko wala na'lam. Suka ce yanzu Ubangijinmu yana tunanin zai halicci wanda suka fi mu karamci ne da girma? Ai muku lallai ba mu san haka ba. Malai ce wa fi hadha, cikin haka, tambihun, akwai faɗakarwa, li bani adama, ga 'yan adam, anna fadlahum, su sani cewa falalarsu, innama huwa bil ilmi, ilmi ya jawo musu. Duk ɗan adam ɗin da yake so ya ɗaukaka a rayuwa, to yayi ilimi, sawa'an ilimin addini ko ilimin zamani. Amma ka zauna ba boko ba Arabiya, to ka sai wa kanka wulaƙancin duniya. Amma da ilimi ne kake kaiwa inda ba a zaton zaka kai. Sau da dama na sha jin wannan lokacin alajikan ɗan masanin Kano, Dr. Yusuf Maitama Sule, yana faɗa a gaban mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, shi ma Allah ya ji kan sarki, ya ce ba dan ilimi ba ban isa in zauna inda wannan yake zaune ba, mu zauna tare. Saboda shi ɗan masanin Kano bawa ne a tsarin abin da ake cewa bayi na gidan sarki. To amma sai ga bawa yana zaune da tare da sarki, kujera da kujera, ƙugu da ƙugu. In ba ilimi ba, wa zai maka wannan? Ba abin da ya isa ya ɗauko bawa ya zaunar da shi tare da sarki a kujera guda sai ilimi. Ɗaya daga cikin magabata, Ata ibn Abi Rabah, malami ne, bawa ne baƙi ɗan Afirka, baƙin ƙirin, irin baƙin nan ma sosai, ko a cikin baƙaƙen kallonsa ake. To amma yana zaunawa tare da sarakunan duniya na ƙasashen Larabawa, kai wani lokaci yana kan kujera masu suna ƙasa, suna ƙasa a harami. Tun zamanin tabi'ai za a zo a girke masa kujera a gindin Ka'aba, yana fatawa, ana tambayarsa, yana karantar da mutane Ƙur'ani da hadisi. Manyan sarakunan wancan lokacin za su zo su zauna a ƙasa a gabansa. Ilimi kaɗai ke maka wannan. Shi yasa mai infiraji ya ce shi sani kan mai da bawa ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa, in ka samar ko gaban wa ba ka zauna da fargaba ba. Maganin samun sahimma sai ka tabbata in ka soma, komi wahala ƙazama, rungume ilimi a dama, rago ba za ya sha zuma ba. To amma abin da da yawa aka bar mu a baya a shi kenan. Shi yasa yau zaka ga duk wani shashanci a rayuwa mu muke yi. Mu ne banga siyasa, mu ne gaba da junanmu da sunan siyasa, mu ne kaza, mu ne rashin mutunci, mu ne rashin aikin yi, mu ne kaza, saboda an zare mana ilimi. Amma inda ilimi, yawa bai zama aikin banza ba. Yanzu yau zaka ji duk Turawa in suka taso za su shiriri ta su, sun raina mu, mu ne juji, sai su ce 'yan Afirka mun yawa. A yawan da suke cewa mun yawa a Afirka, ba mu kai 1% fa na Cana ba. Cana fa tuntuni da biliyan ake irgata, biliyan. Amma mu har yanzu miliyan 100 ne, ana saɓani ma ko mun kai 250. Amma Cana biliyan, biliyan da dubu da miliyan 700 ake cewa adadin mutanen China. Kaga sun ninka munsu da komai, saboda su sun ga ranar yawa. Ba taron tsintsiya ba shara ba ne, ba haihuwar yuyuyu ba ce. Yawansu yasa a yau a duniya ba inda ba su shiga ba. Ko mu a da lokacin da iyayenmu suke abin da ya kamata, da ka girma ka balaga, tun baka balaga ba, tun fatanyar ka tsawon ku ɗaya da ita, za a tura ka gona, kana jan fatanyar tana jan ka. Tun ana zuwa gonan baka iya komai, sai dai ka riƙe jarka farau-farau, amma dai an ɗora ka akan hanyar nema. Za a yi abinci mai yawa a zo a zuba a rumbu. To a wannan lokacin yawa yana da amfani a ƙasar Hausa. Shi yasa a wancan lokacin zaka ga waɗanda suka fi yawan 'ya'ya su suke mulki, saboda ai su suka fi kuɗi. Da yawan 'ya'yanka yawan girman faɗin gonarka. Da haka wanda ya fi kowa yawan 'ya'ya shine mai unguwa, wanda ya fi kowa yawan 'ya'ya shine dagaci, dan ya fi kowa kuɗi, dan gonarsa za ta fita kowa yawa, dan manomansa sun fi na kowa. To amma yanzu da iyaye suke haihuwa su saka a titi, ba ruwansu da 'ya'yan, me suka yi, me za su yi, ko oho, to sai yawan yake damun mu. In kai comparing da yawan mu a yau da yawan mu a da, ina ma da haɗi. A da a ƙasar Hausa mai mace ɗaya abin kallo ne, mata daga uku ne sai huɗu sai biyu, ‘ya'ya ku daga 70 sai 80 sai 40. Da wuya ka samu tsoho ɗan shekara 50 a yau Wanda zai ce maka kakansa ko babansa a gidansu su uku ne, sai dai ka ji su 80 ne, su 70. Akwai wata kakanmu shekara 5 baya ta rasu. Yana daga cikin abin da muke sa ta kuka kullum idan muka kewaye ta mu ce, "Wai ina ƴan uwanki?" Sai ta fashe da kuka, ta ce, "Mu 80 aka haifa, yanzu saura ni kaɗai." Amma yanzu a gidanku da kai da babanka da jikokin gidanku da komai, in an tarkata ku 18 ne. Ina yawa yake can gida?